Mawaƙin da ya yi wani abu ba daidai ba, ma mawaƙi ba, ko ma mai wa'azi ne ya yi wani abu na kaucewa daga kan hanya, ko ma mai menene, insha Allah za a sami tsarin da zai hukunta shi in Allah ya yarda. Wato matsalar duk ba a wannan ba ne. Matsalan ba abin da zai dakatar da su sai doka. Domin shi mai katobaran, shi mai waɗannan abubuwan, shi yake samun karɓuwa, yake samun mabiya, saboda shedan na ziga abin da yake yi. Da saboda haka duk yadda za ka yi, ba wai yawanci ba su sani ba ne, suna son su sami liki da yawa ne, suna son sami mabiya da yawa ne. Saboda haka yawanci irin waɗannan abubuwan da ke dakatar da su doka ne. Kuma dai kar a damu, muna nan muna aikin da muke fatan duk zai kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Kar mu ɗauka saboda manufanmu babba ne, saboda manufanmu muhimmi ne, da ko mun shigar da saɓon Allah cikin aikin da muke yi, aikin karɓaɓɓe ne. Ina fatan mun fahimta. Girman manufa baya barrara, wato baya justifying mu bari saɓon Allah ya shiga cikin abin da muke yi. Irin abin da yake faruwa yanzu, wasu saboda murna su yi amfani da wannan daman su shiga cikin wasu abubuwa da shari'a ba ta yarda da shi ba, bayan da za a yi addini ya karɓi wannan. Bayan da za a yi addini ya karɓi wannan. Karantarwan addini bayyananne ne, alhalalu bayyinun wal haramu bayyin. Saboda haka ba wani abu koyayye cikin wannan, kuma dole ne mu ƙara ƙoƙari cikin abubuwa da dama. Na farko, tsaftace wa waɗannan masu irin wannan aikin. Dan yawanci irin an zo irin su maukibi, maukibi daban, maukibi isti'radi ne, abu mai kyau ne in bai cakuɗa da ɓarna ba akan kansa, abu mai kyau ne. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ranar fatu makkata, nuna godiya ga Allah subhanahu wataala ta hanyar isti'rad, yace a tara masu Abu Sufyan su gani ko su kalla. To wannan duka abu mai kyau ne, amma kada mu yadda mu bari abin da Allah subhanahu wataala baya so ya shiga ciki ta hanyar abubuwan duk mun san abin da Allah baya so. Cakuɗan maza da mata, bayyana al'aura, abubuwan da furta kalmomin da basu dace ba, shigan da bai dace ba, da sauran waɗannan. Dole mu tsarkake tarurrukan, tunda abubuwa ne da ba mutalazimai ba ne. Mun gane ko? Ba abu ne za a ce dole in za a yi wannan sai an yi wannan ba. Za a iya yi ba tare da an yi wancan ba ko? To mu yi ƙoƙari tarurrukanmu na maulidi don Allah su kuɓuta ta irin wannan maukibai da ake da sauran, su kuɓuta daga irin waɗannan abubuwa. Kuma mu ƙara raya ilmantarwa. Mafi yawan waɗannan abubuwan suna faruwa saboda rashin jagorori da rashin ilmantarwa. Wasu da yawa suna yi kawai ba su da mai faɗa masu, kawai sun ga dan duk wanda suka aka ce daga wata zawiya suka fito, ko duk wanda aka ce daga wata makaranta suka fito, na tabbatar ba za su zo su batsala da sunan murna ba. Ko duk wanda za ka ga sun yi wannan, to ba su da wani jagora ne nagartacce wanda yake riƙe da hannunsu, yake sa su su yi ko yake shiryar da su akan abin da ya dace a yi. To.